Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 39. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda za ki cika ko sai na yi maganin ki, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A hankali ta zare hannu daga riƙon da ta mai. Shirye mata ya ce, "Da Allah can tashi ƙwaila, me zan gani?" Tana yunƙurin tashi Ni'ima ta danno kai. Dafe ƙirji ta yi, gabanta na tsananta bugawa. Duk da bata ji me ya ce ba, ta san kalmar soyayya yake faɗa mata. Da sauri ta koma ta kwanta tana sakin ɗan ƙaramin kuka. Domin har ga Allah bata zaci zai riƙe mata hannu haka ba. Har wata ƙara hannun ta yi. Kifa kanta ta yi a ƙirjinsa da babu kaya, sai tawul da ya ɗaura a ƙugunsa. Hannunta duka biyun a ƙirjinsa tana kuka. Rasa ina zai saka rayuwarsa yi. Daman mai neman kuka aka jefe shi da guntun kashi. Da sauri ya ɗaga kansa, sai dai ta ƙi yadda ta kalle sa. Sai faman kuka da take ita wannan mugunta. Ta ishe ta, a hankali ta ce, "Don Allah ka kai ni gidanmu." Kallonta ya tsaya yi, hawaye duk ya wanke mata fuska. Ya lura ba ta da wahalar yin kuka. Kayan hannunta ta jefar da sauri ya juyo. Bai zaton da mutum ba. Bai cire Mufida daga jikinsa bai ce, "Ni'ima, ya kika shigo mana ba ko sallama?" Da ƙyar ta iya danne ɓacin ran ta ce, "Ya za a yi ka ji sallama ta bayan ga abin da kake?" Daga kafaɗa yayi ko a jikinsa, ita kuwa Mufida kwanciya ta yi. Ta yi lub a jikinsa. Daman ya lafiyar kura, ita Allah ya yi mata son jiki ya wamage. Sai dai son jikinta baya hana ta tsafta. Amma kullum su Jalila gori suke mata. Ta ƙi ta girma, kullum tana jikin mamsi. Allah sarki rayuwa, yanzu ina ta ganta balle ta kwanta a jikinta. Wata rana ma akan kafet take kwana ba ko filo. Nima ce ta ce, "Ka tashi ka taya ni kwashe kayan nan." Wani kallo ya juyo yi mata ya ce, "Baki ga yadda nake ba? Ke wani abin ne a hannunki da ba za ki iya kwashewa ba?" Da ƙyar take iya ganin gabanta. Durƙusawa ta yi ta fara ɗaukan plate. Allah ya rufe asiri ba abin da ya fashe, sai miya da ta ɓata gurin. Tashi Mufida ta yi shafta manta, shimice a jikinta. Ga kuma bata saka bra ba, ana iya gano nipple ɗinta. Ta tashi ta shatin rigar saboda ta matse ta. Ɗazuma da ya ɗaga mata ya kalli cikinta ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Sai kuma ta bai ma san menene a jikinta ba. Zarar tissue ta yi ta isa gurin ta durƙusa ta ce, "Anti Nima, bar shi zan kwashi." Habawa, ji ta yi tamkar ya watsa mata ruwan zafi a fuska. Ko za ta ji sauƙi da salama a zuciyarta. Wannan 'yar iskar yarinyar har ta fi ta matsayi a gunsa. Jibiyar da yake kallonta ya waye cinye ta. Ai ta san menene sirrin. Ba supplement ba ne, ita ma shi za ta koma sha. Daman 'yar karuwa dole a same ta da wannan abu. Kamar yarinyar nan jibi ƙirji ya wame shayarwa. Kalli ƙugunta, ita tana mai ta bari haka ta faru. Idan ta saki wallahi wata ran ganin Ash sai ya gagare ta. Domin ta lura ba abin da yake so yake ƙauna sama da wa'annan kayan aikin. Ita kuwa ina zai suna ta? Mata duk sun taru sun tsofar mata da shi. Damuka da tsotso, ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta kawo ƙarshen wannan tunani ta ce, "A'a, bashi, na gode maman yan biyu. Aiki hutu ya kamata ki." Da sauri Mufida ta jiyo ta kalli Ash, sai ta ga hankalinsa baya kansu. Yana gurin kayan da yake zaɓa. Murmushi Mufida ta yi don wallahi ta daina ɗaukan wannan rainin hankali. Shafa cikinta ta yi ta ce, "Very soon yana nan, ki tanadi abin da zaki bamu." Tashi ta yi ta waɗi saboda miyar Ni'ima da ya zuba. Ƙara ta ƙwalla da sauri ya ajiye kayan hannunsa ya ƙara gunta. Kuka take sosai tana riƙe da ƙafarta. Da sauri ya tallafo kanta ya ce, "Mene ya faru? Kin ga bana son irin wannan shashancin. Waye ce ki je gurin?" Cikin shagwaɓa da ƙuruciya ta ce, "Taya ta na je yi, bai kamata in ga an tana aiki ba, ba tare da na je na taya ta ba." Ba wai tsoronsa da take ni ya gudu ba, a'a. Wannan yana ɗaya daga cikin karanta novels ɗin da take. Tana kuma bin gidajen rediyo masu shirin zamantakewa. Ta lura tsoron Ash zai iya sakawa rayuwar aurenta ta lalace.
Yanzu kuwa insha Allahu za ta koyi danne shi. Barin yau da take cikin nishaɗi. Period ɗinta ta zo. A shirin da ta ji, idan mace tana period ba ta da ciki. Ita daman ta san ita ba a ruwa ake samun ciki ba. Ina za ta same shi? Ok, ai gashi nan kin ji a jikinki. Da sauri ya ɗago min ya dawo da ita daga cikin duniyar tunanin da ta shiga. Nima kuwa duk son danne fushinta da take. Abin ya faskara. Tashi ta yi ta bar kayan ta fita da sauri, bai ma san ta fita ba. Yana aikin duba kafar Mufida. Tashi yayi ya ɗauko first aid box. Pain relief ya ɗauko ya shafa mata. Jin zafin a kafarta sai ta ƙara saka ihu. Tsayawa yi yana kallonta. Ganin ya haɗe rai, da sauri ta saka hannunta akan bakinta ta ce, "Kai haƙuri, na yi shiru. Yaushe za ka maida ni gida?" "Aikin sanni na kawo ki." Jan bakinta ta yi ta tsuke jin bakar maganar da ya faɗa mata. Tashi da sauri ya ce, "Nima, wa zai kwashe miki wannan kayan?" Da sauri ta ce, "Bashi, zan gyara." "Ok, ashe kukan iya shege kike. To wallahi kika ƙara kanki ganganci ba ruwa na." Kwashe kayan da ya ɗebo yayi. Tashi ta yi ta fara gyara gurin. Tattara kayan ta yi ta kai kicin, ta sheƙa musu ruwa ta wanke tas. Ƙara gyara kicin ɗin ta yi, sannan ta fito tana shiga ɗakin. Ta ga yayi bacci. Hijabin da ta ɗauka ta fara ƙoƙarin sakawa. "Kika sake kika mai da hijabin nan, sai ranki ya ɓaci." Da sauri ta jiyo, ta yi zaton bacci yake. Gashi kuma idonsa a rufe yake. Anya kuwa shi yayi maganan nan? Gashi maganarsa ce fita ta yi ya ce, "Zo." Zuwa ta yi ta durƙusa ta ce, "Gani." Cije lips ɗinsa ya tabbas yau idan bai rage wani abu ba, ba zai iya bacci ba. Bude sexy eyes ɗinsa ya ce, "A nan na ce ki zauna." Wasa ta fara da hannayenta. Tana jin idanuwansa da ke yawo a jikinta. Musamman ma ƙirjinta. A cikin raunin zuciya ta ce, "Kawai ka ce min na zo." "Ok, to ga wayata nan a waccan side ɗin. Ki ɗauko min." Da sauri ta kalli ƙarshen gadon. Zai fa iya miƙa hannu ya ɗauka. Amma yake ce mata tawo ta ɗauko. Ikon Allah. Mutumin yan idan yana wani abu har tsoro yake bata. Wallahi yanzu sai ya canja mata ya koma mafaɗaci. Duk da a yanzu ma fuskarsa ba a sake take ba. Tashi ta yi ta haura kan gadon. Ɗaukowa ta yi tana ƙoƙarin sauka ta miƙa mai, ta ji ya danne ta. Ihu ta saka haɗi da bakin sai ya fara kissing ɗinta ba ƙaƙƙautawa. Sosai missing ɗinta, komai ya ƙara canjawa. Musamman ma breast ɗinta da ƙugunta. Cikin ƙwarewa yake komai. Kasa maida mai martani ta har ya ƙaraci abin sai ya gama. Da sauri ta ture shi ta tashi. Jin muryar Ilham, ɗaukar rigarta ta yi ta saka. Hawaye na bin kuncinta. Tunowa ta yi da baƙaƙen maganganun da ya lafta mata. Ranar daga ita bata ƙara sake sa sha idonta ba. Sai yau, wato kasuwar buƙata ce ta kawo sabunta. Hawaye ta share ta shiga toilet da sauri. Wanke fuskarta ta yi, amma duk da haka idonta ya yi ja. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba a cikin nutsuwarta take ba. Fitowa ta yi tana murmushi, da sauri Rufaida ta ce, "Mun shiga uku, anti, uncle yana nan. Daman na faɗa miki ba a zuwa gidan mutane da safiya. Ai gashi nan kin katse masa jin daɗi." Zaro ido Mufida ta yi ta ce, "Sai yau kika ga damar dawowa? Hajiya ta, yanzu ma koma za mu yi." Cewar Rufaida ta faɗa tana danne dariyarta. Ganin yadda Mufida take zare ido, Allah sarki, tana da kunya. Haka ta raya a zuciyarta, da yake a girman Rufaida ta girme ta. Ga kuma ita girman Turai ce, don haka a waye take, ba ta da duhun kai. Ilham ce ta ce, "Wallahi ke dai Rufaida, zan faɗa wa mami ta yi gaggawar kawar da ke." "To ai ba ƙarya kika yi ba. Dan sunna ya ƙi sunna. Aka aurar da antin Mufida ma, balle mu da girman mu." Murmushi Mufida ta yi tana gyara gashinta. Ta da saka ribbon, jan hannun Rufaida ta yi ta ce, "Kar ki tada shi, yana bacci." Zama ta yi haka Ilham da Mufida, dariya Rufaida ta yi ta ce, "A anti, faɗi gaskiya." Banza ta yi mata, tashi Mufida ta yi ta shiga kicin. Shafshaf ta gama abin da za ta yi musu. Da yake akwai kayan amfani, sinasir ta yi da miyar egusi. Ta ji kifi da nama. Zobo ta yi musu, habawa ta ni suka kunce ciki suka fara ci. Rufaida ta ce, "Wallahi idan zan aure gunki zan zo ki koya min girki kala-kala. Wallahi dole ki tafi da imanin yaya." Ɗaukan pillowcase sai ta ce, "Bara na saka miki." Dariya ta yi ta ce, "Wallahi ko me zaki faɗi na yadda. Amma wallahi yayi daɗi. Kai, kin cancanci zama matar gwamna."
Da sauri ta ɗago, tun jiya bata ji rediyo ba. Kuma irin shirin nan na siyasa ba ji take ba. Kenan yanzu shi ne gwamnan jihar nan, ikon Allah. Idan Ubangiji ya ce ka zama, ba wanda ya isa ya hana ka zama. Tashi ta yi ta shiga kicin ta wanke hannunta ta fito. Zama ta yi tana danna wayar tana karatunta. Wannan kenan. Wallahi momi, na ci gaba da zama a cikin gidan nan zuciyata za ta iya bugawa. Abin da muka yi fa ya kunce. Ki dallacin bana son shashancin banza. Mutumin da ya zama gwamna ke zancen zaki bar gidan aurenki? Wallahi da kuwa na tsine miki. Kina ga Najib ya ce min yanzu ƙofar gidanku an zuba sojoji da 'yan sanda tun kafin a rantsar da ku kenan. Ina kuwa da an rantsar da ku? A yadda ma nake ji, wai satin gaba za a rantsar da ku, ku kuma ku koma gidan gwamnati saboda ba za a jinkirta ba. Ga azumi yana ƙoƙarin shigowa. Sati ɗaya fa kenan za ku yi a fara azumi. An anya kuwa ba jefe ki aka yi ba ke faɗar haka? Dole na koma gun malam. Ita kuma don ubanta za ta ci kan uwarta. Zan san abin da na yi mata ya kama ta. Kuma ki tuntuɓi likitan nan tun da ke bai neme ki ba. Momi ta faɗa haka cikin faɗa. Gyara zaman wayarta ta yi ta ce, yanzu ba ni da damar ganin sa duba da irin tsaron da aka zuba. Idan ya zo kuma za a zarge ni. Mu bari komai ya daidaita sai na kira shi. Wataƙila sabga ce ta yi mai yawa ko fa kuɗinsa bai karɓa ba. Cewar Ni'ima. Ok, to duk abin da kuka yi ki faɗa min zuwa dare. Ni da Alhaji za mu zo taya ku murna. Kin ga maman Sakina yau da safe, ke kin ga fadancin da take min? Kai Allah wadaran naka ya lalace. Wai kishiyata da muke dambatuwa ita ke min haka, cewar Mamsi. Ai wallahi Mamsu gara su zaki. Sai ma na shiga gidan gwamnati. Gida zan sauya miki. Ki dai taimake ni ki fitar min da wannan yarinya. Da sauri Mam ta ce, kar ki damu. Ni'ima da ni take zance. Wallahi sai ta fita da kafarta. Ku dai yi magana da likita a san me ake ciki. To momi, ina alfahari da ke. Ni ma haka, sai an jima, ga daɗin kunan ya zo. Kashe wayan Ni'ima ta yi tana jin kanta yana ƙara girma. Wannan kenan. Malam Sirajo ya ce, kaga ikon Allah ko? Yanzu kai ‘yarka ke auren gwamna. Ajiyar zuciya baba ya sauke ya ce, to Allah dai ya ba su zaman lafiya. Ni wallahi dukiyar da take ciki ba ta gabana. Babban burina ta mutu a ɗakin mijinta. Haka ne wallahi, ka cika uba na gari. Yaushe za mu je taya su murna? Ka san fa ana zuwa. Cewar Malam Siraju. Ajiye gatari baba ya gyara zaman icen da yake sarawa ya ce, kana tunanin shiga gidan nan abu ne mai sauƙi? Ai magana za ka yi da ‘yar tamu, sai ta ba da izinin a shigo da mu, ya kuma kamata ka faɗa wa ‘yan uwanta. Da sauri baba ya ajiye gatarinsa ya zauna ya ce, Malam Siraju, rufa min asiri. Ka san yadda suke gwara-gwara ma Jalila yanzu. Wallahi sai su yi uwa su yi makarbiya su tare a cikin gidan nan. Ko ma za su sani ba yanzu ba. Sai komai ya kankama. Idan son samu ne Mufida ta haihu, kaga ta ƙara hankali, ta san ina ke mata ciwo. Ina jin tsoron lamarin ta na ja. Dan za ta iya cewa ‘yar uwarta ta fita ita ta shiga, ba hankali ne da ita ba. Allah ya kyauta. Wannan shi ake kira daga bauta baya gangami. Amin ya Allah. Gama saran yi ya zuba a mota. Mutumin ya bashi kuɗinsa da yake yanzu bashi da kuɗin ɗaukar ice. Sai dai a bashi sara a biya shi. Ziran kuɗin ya yi a aljihu ya ce, an jima Malam Siraji zan je gida na basu su yi abinci. Da sauri ya ɗago ya ce, to shikenan, sai an jima za ka dawo ne? Anya kuwa ka san fagarin nan ba lafiya sosai ba. Ba mamaki ma an jima ka ga 'yan daba, tunda wanda suke so ba shi aka ba ba. Kawai Allah ya kai mu da safe, idan kuma an samu aiki ka kira ni. Ko flashin kai min, na san me kake nufi. Duk da ni ma wayar tawa ba kuɗi. To Allah ya kawo, insha Allahu zan kira ka. Mu jima da yawa. Ni ma yanzu zan tashi. Dan wallahi na san sai sun yi tumbutsansu sun gama. Ba kuma lallai hukuma ta tsawatar musu ba. Dan gani nake wa'annan ma sun fi ƙarfin hukuma. Cewar Malam Siraju. Dariya baba ya ce, wallahi ba wai fin ƙarfin hukuma suka yi ba. A'a, kawai dai ta zuba musu idanu suna cin karensu babu babbaka. Insha Allahu sauyi ya zo, zaɓin Allah muke nema, kuma Ubangiji ya zaɓa mana. Allah ya sa haka ya fi alkhairi. Amin ya Allah, Malam Idris. Amma lamarin nan Sai a hankali. To Allah dai ya yi maganin su. Amin ya Allah, sai an jima. To ya ce. Ya yi gaba, a ƙofar gida ya ci karo da Asabe, haɗari ya ce, "Kar ki sake shigar min gidana." Ajiye bakon hannunta ta yi, ta karyar da wuya ta zama abar tausayi ta ce, "Haba malam, dan girman Allah kar mu yi haka da kai. Yanzu ina zan samu abin hawa? A ƙafafa na taho, kai haƙuri." Ƙara haɗe gira sama da ƙasa ya ce, "Ni dai na faɗa miki. Wa nake gani kamar Asabe? Kin gaji da zaman gidan uban naki?" Cewar Baba Lami da ta dawo daga nesa take wannan magana. Hannunta riƙe da fastar Sani Ali. Ƙafafuwanta sun yi bututu, ƙarasowa ta yi da sauri Mamsi ta durƙusa ta ce, "Ina wuni baba?" "Kin ga tashi mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Wato wata kissar kika koyo ko? To ya san duk abin da zaki a tafin hannun Lami kike. Kin gaji da yawon ɓalɓal shine kika dawo. To dan bantan ubanki koma inda kika fito. Dan Allah kalli ƙofar gidan nan. Ba ɗan daba ko ɗaya balle ɗan shaye-shaye da ‘'yan caca. Kwana biyu Shazali yana sakewa a gidan uban sai abin da ya ga dama." Tashi Mamsi ta yi ta ce, "Baba, bai kamata mu tsaya a nan gurin ba. Mu shiga daga ciki mana sai ya." Wata uwa harara baba ya yi mata tare da tokare ƙofar ta ce, "Kar ki kuskura ki shiga cikin gidan nan." Da ƙyar ta iya haɗiye yawu ta ce, "Don Allah baba ki yi haƙuri. Ni ina ganin ke zaki ba shi haƙuri, amma ke kike rura wutar." Baba ne ya ce, "Baba, zan shiga ciki." Matsawa ta yi tana kwala Shazali kira ta ce, "To zo ka shiga daga ciki." Shiga ya da sauri Mamsu ta cire hannun da ta shiga. Gabanta ne ya waɗi ganin Shazali yana ta muzurai. "Babu gani, lafiya kike kira na?" Da sauri ta ce, "Wannan 'yan banzar za ka lallasa min ita." Jalila ce ta fito tana cewa, "Mamsi kika ce ke ce kika dawo?" Shazali da yayo kan Mamsi da sauri Jalila ta ce, "Wallahi kana dukanta yau ba za ka ci waina ta ba." To mahaukaci ma ya san me bashi. Saranda yayi ija da baya. Zama Mamsi dai ta ce, "Kai wa Allah, kai wa Annabi, kai haƙuri. Wallahi ban san inda take ba, Allah shine shaidata. Da ita nake kwana nake tashi a cikin raina. Ka dube ni duk na bi na rami." Kallon ta ya ga tabbas ta rami, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Allah ne kaɗai ya san irin tashin hankalin da take ciki. Zuciyarsa ce ta karye, ya ji daman ya faɗa musu, amma yana tsoron matsalar da za ta je ta dawo. Shiga ɗaki ya bai ce komai ba. Da sauri Jalila ta bi bayansa, zama ta yi ta ce, "Don Allah baba kai haƙuri." Shiru ya ɗan ya ce, "Wallahi idan na tuna abin da ya faru baya, wallahi raina sai ya ɓaci. Ki duba ki gani, mahaifiyarku ta maida min da gida sansanin 'yan daba da 'yan shaye-shaye. Ki duba ki gani, ta fake da talauci, ta saka kuna aikata abin da ba shi kenan ba. Babban farin cikin da na yi, Allah ya dawo da ke kan hanya. Sauran suna ja ina fatan su ma kafin lokaci ya ƙure musu, su dawo kan hanya. Yau na lura kwata-kwata yaran nan ma ba sa gidan nan. Duk irin abin da yake faruwa a garin nan, amma sun saka ƙafa sun fita. Baba, don girman Allah dai kai haƙuri. Duk lokacin da ake cewa mutum ya yi haƙuri an san an cuce shi. A kullum kai kake ce mana mu dinga koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai me yasa yau baka yi koyi da shi ba? Kai haƙuri idan maganganu na sun ɓata maka rai." "Ba damuwa Jalila, Allah ya miki albarka." "Amin ya Allah," ta faɗa tana tashi. Fita ta yi tana mai godiya. Mamsi ta samu ta zuba tagumi ta ce, "Mamsi ya haƙura." Murna ce ta ishe ta ta miƙe ta ce, "Allah ya miki albarka, ina su Naja?" "Sun fita," ta ba ta amsa tana shiga cikin ɗaki. Ita ma binta ta yi, zama suka yi Jalila ta ce, "Wallahi abin da su Naja suke ya fara isa ta Mamsi. Anya kuwa suna tsoron mahaliccinmu?" Shiru Mamsi ta yi ba ta da ta cewa, ita ta fara ɗora su a gurɓatacciyar hanya, don haka ba abin da za ta iya cewa, sai dai ta yi fatan Allah ya dawo da su kan hanya. Buga ƙofa Baba Lami ta yi ta ce, "Au neman guri kika yi kika rashe gindi kika zauna? Ko ban ce miki ki shige ki tafi ba?" Ƙasa da kai Mamsi ta yi, ta san iya ta jara Baba ta iya ta. Kwantar da murya ta yi ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri. Wallahi duk halaye na zan gyara. Sana'a ma zan fara ta sai da abinci." Dariya Baba ta yi ta ce, "Oho miki. Ke da gwico, kin san dai ita ba sa'ar yinki ba ce. Baba Malam ma ya ban jari, ya kuma ce zai zo da daddare, ni ce na kasa haƙuri na tau."
Abin da ba ta yi shi zan fara yi, kowa arzikinsa zai ci ai. Fita ta yi bata ce komai ba. Ajiyar zuciya Jalila ta sauke ta ce, "Mamsi, kuɗi malam ya baki?" Fito da kuɗin ta yi a gefen zaninta da ta ɗaure su ta ce, "Wallahi kin gansu, 17,000 ya ce na jajari." To masu saurare, za mu dakata a nan.